Sauraro, da fatan an wayi gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu daga nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare da dama kan wuraren da ƙungiyar Hezbollah take a ƙasar Lebanon cikin sa'o'i 12 da suka gabata. Shugaba Biden na Amurka ya ce lokaci yayi da za a tsagaita wuta tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon bayan da aka kashe shugabanta Hassan Nasrallah a Beirut. A Najeriya, batun 'yan sandan jihohi na ɗaya daga cikin manyan batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a taron bitar da aka kammala domin yi wa tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima. To ko me yasa wannan batu ke janye cece kuce a ƙasar?
Ra'ayi sun bambanta a arewa, amma kamar mu mutanen Borno, mu ba ma goyon bayan state police. Ba wai police na yanzu ɗin sun kasa ba ne, yawan su ne bai isha ba, amma ina ga goyon bayan a ƙarfafa, a ƙara yawan police, a yi training nasu.
A yankin Gabas ta Tsakiya, ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi daban-daban kan kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban ƙungiyar Hezbollah, musamman kan tasirin da wannan kisan zai yi ga gwagwarmayar da ƙungiyar ta ke yi a yankin.
Zai tasiri akan ayyukanta da kuma manufofinta, sai dai kawai abin da aka fi mai da hankali akai shine ƙasar Iran, kasancewar ita ce ƙasar da take ɗaukar nauyinta, take mata komai, ita ido ya fi mai da kai akai yanzu a ga a wani mataki za su ɗauka.
To amma kafin mu kai ga waɗannan da ma sauran abubuwan da muke ɗauke da su a cikin shirin, sai na fara karanto labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare da dama kan wuraren da ƙungiyar Hezbollah take a ƙasar Lebanon cikin sa'o'i 12 da suka gabata. A cikin wani sako da ta wallafa a shafukan sada zumunta, rundunar ta IDF ta ce hare-haren sun hada da wuraren harba makamai masu linzami da ke harin Isra'ila. A jiya Asabar, ma'aikatar lafiya ta ƙasar Lebanon ta ce hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe mutane 33 tare da jikkata wasu kusan 200. Ɗaya daga cikin hare-haren da aka kai daga sama shine wanda aka kai ɗakin ajiyar kaya da ke kusa da filin tashi da saukan jiragen sama na Beirut. Shugaba Biden na Amurka ya ce lokaci yayi da za a tsagaita wuta tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon bayan da aka kashe shugabanta Hassan Nasrallah a Beirut. Yana amsa tambayoyi ne ga manema labarai kan batu ko babu makawa kan batun kai hari ta ƙasa daga Isra'ila.
Mr. Biden says he is boosting America's defensive posture in the Middle East.
Wakilin BBC ya ce Mr. Biden ya ce yana ƙarfafa matsayin Amurka na kare kanta a Gabas ta Tsakiya, yayin da ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta gargaɗi mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran da kada su yi ƙoƙarin amfani da wannan lokaci wajen kai hari kan sansanonin Amurka. Mr. Biden da ya nanata goyon bayan Amurka ga 'yancin Isra'ila na kare kanta, amma ya ce Washington za ta ci gaba da yin aiki wurin yunƙurin yayyafa wa rikicin ruwa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana kisan shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a matsayin wata gagarumar nasara. Ya ce Isra'ila ta magance mutumin da ya kashe 'yan Isra'ila da dama, kuma za ta ci gaba da kai farmaki kan abokan gabanta.
ולמשטר האייתולות אני אומר, מי שיכה בנו, אנחנו נכה בו. אין מקום.
Ya ce ga kuma sako zuwa ga gwamnatin Ayatollah, duk wanda ya kawo mana hari, mu ma za mu hare shi. Babu wani wuri a Iran ko Gabas ta Tsakiya da dogon hannun Isra'ila ba zai iya kaiwa ba, kuma a yau kun tabbatar da gaskiyar hakan. Netanyahu ya kara da cewa kawar da shugaban ƙungiyar Hezbollah wani mataki ne da ya wajaba don cimma manufofin yaƙi na Isra'ila. Da labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. An fara kada ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar Austria da za a iya ganin jam'iyyar Freedom Party ta masu tsatsauran ra'ayi ta lashe mafi yawan kujeru a karon farko. Jam'iyyar dai ta fice daga gwamnatin haɗaka da jam'iyyar masu ra'ayin mazan jiya shekaru 5 da suka gabata sakamakon wata badakalar cin hanci da rashawa. Amma tun daga wannan lokacin farin jinin jam'iyyar ta FPO ya ƙaru tsakanin al'ummar ƙasar.
The Conservatives, led by Austria's current Chancellor Karl Nehammer.
Wakilar BBC ta ce masu ra'ayin mazan jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer suna neman shawo kan masu matsakaicin ra'ayi, sai dai babu wata jam'iyya da ake tsammanin za ta samu isassun kujeru domin samun gagarumin rinjaye. Wata babbar kotu a Najeriya ta amince da wata ƙara da aka shigar da ke neman tilastawa gwamnati ta binciki ministan tsaro Bello Matawalle kan zargin ɗaukar nauyin ƙungiyoyi masu garkuwa da mutane. Lamarin da ya shafi lokacin da Matawalle yake gwamnan jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar ne daga shekara ta 2019 zuwa 2023.
Masu rajin kare haƙƙin bil'adama ne suka shigar da ƙarar, suna masu cewa duk da hujjoji da aka samu, ciki har da zargin da aka yi kai tsaye daga shugabannin ƙungiyoyin na cewa yana da hannu a lamarin, gwamnati bata ɗauki wani mataki ba. Sun buƙaci shugaba Bola Tinubu da ya ƙaddamar da bincike kan Matawalle a hukumance. Ministan dai ya musanta wannan zargi. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma za mu faro ne daga Gabas ta Tsakiya, inda shugaba Biden ya ce lokaci ya yi da za a tsagaita wuta tsakanin sojojin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah a Lebanon bayan da aka kashe shugabanta Hassan Nasrallah a Beirut. Tun da farko dai shugaban na Amurka ya bayyana kisan da Nasrallah da Isra'ila ta yi a matsayin mataki na adalci ga waɗanda jagoran na Hezbollah ya yi sanadiyar mutuwarsu. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Shugaba Biden na Amurka ya yi waɗannan kalamai ne na nema tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hezbollah yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai kan ko babu makawa kan batun kai hari ta ƙasa daga Isra'ila bayan kisan jagoran ƙungiyar ta Hezbollah da Isra'ila ta yi a ruwan bama-baman da ta yi a yankunan babban birnin Lebanon, Beirut, da suka kasance inda jagoran yake a ranar Juma'a, kisan da aka tabbatar a jiya Asabar. Mr. Biden ya bayyana kisan da cewa adalci ne ga mutanen da ayyukan Nasrallah suka hallaka ko jikkata, waɗanda suka hada da Amurkawa da Isra'ilawa da kuma farar hula na Lebanon, kamar yadda ya ce. Shugaban ya jaddada goyon bayan Amurka ga matakan Isra'ila na kare kanta daga ƙungiyoyin da Iran ke mara baya, amma kuma ya ce gwamnatin Amurka za ta ci gaba da ƙoƙarin ganin rikicin bai ci gaba da faɗaɗa ba. Shi ko Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, wanda ya bayyana kisan na Nasrallah a matsayin ramuwar gayya ga mutumin da ya ce ya yi sanadiyar kisan Yahuda marasa iyaka, ya ce za su ci gaba da kai hari ga maƙiyansu.
ולמשטר האייתולות אני אומר, מי שיכה בנו.
Ya ce ga gwamnatin 'yan Iran, na ce duk wanda ya kawo mana hari, za mu kai masa hari. Babu wani wuri a Iran ko a Gabas ta Tsakiya da makaman Isra'ila ba za su iya kaiwa ba.
אנחנו נחושים להמשיך להכות באויבינו.
Iran, wadda a nata ɓangaren ta lashe takobin ramuwar kisan da ya kasance tare da wani kwamandanta na zaratan sojojinta na juyin juya hali, ta yi kira ne ga kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya yi taron gaggawa a kan lamarin, ta kuma ayyana zaman makoki na kwana 5.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To ana ci gaba da bayyana ra'ayoyi dai daban-daban kan kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah a wani hari da ta kai a birnin Beirut. Muhammad Kaddam Sadiq, wani mai sharhi kan harkokin Gabas ta Tsakiya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, yana ganin wannan kisa da aka yi wa shugaban ƙungiyar ta Hezbollah ya haifar da wani babban gibi a ƙungiyar da gwagwarmayar da take yi. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
To, wannan kisan da Isra'ila ta yi wa shi shugaban Hezbollah Hassan Nasrallah za a iya cewa kusan shine mataki na ƙarshe mafi girma akan matakan da take ɗauka akan ƙungiyar, a musamman a cikin 'yan watannin nan, inda ta mai da hankali akan kisan shugabannin ita ƙungiyar ɗaya bayan ɗaya. Kuma dama tun kafin wannan kisan nasa bayanai sun tabbatar da cewa shi kaɗai ya rage a cikin jerin manyan shugabannin ita ƙungiyar. Yanzu dai za a iya cewa dukkan ƙungiyar shugabanninta baki ɗaya na ajin farko Isra'ila ta samu nasarar kashe su a cikin 'yan watanni.
Shin wani tasiri wannan kisa na Hassan Nasrallah zai yi game da harkokin ita ƙungiyar Hezbollah?
Tabbas zai tasiri akan ayyukanta da kuma manufofinta, sai dai kawai abin da aka fi mai da hankali akai shine ƙasar Iran, kasancewar ita ce ƙasar da take riƙe da ƙungiyar kuma take ɗaukar nauyinta, take mata komai. Ita ido ya fi mai da kai a kai yanzu a ga a wani mataki za su ɗauka a kai, domin shugabannin Isra'ila abin da suke nunawa shine wannan kisan shugabannin ba zai tsaya a kan shugabannin ita Hezbollah ba, zai iya kaiwa ga shugabannin ko masu wane ne wayanda suke iya ɗaukan nauyin ƙungiyar, wanda haka suna nufin shugabannin ita Iran kenan. Amma dai koma dai menene, tabbas abu ne da zai ɗauki lokaci kafin su sami damar daidaita, kamar ka ce, halin rudani da ƙungiyar ta shiga, sama mata shugabanni da kuma sama mata sababbin tsarurruka na waɗanda a ce za su iya tunkarar irin ƙoƙarin Isra'ila na kutse da take yi a cikin ƙungiyar ta hanyar samun bayanan sirri daga wasu waɗanda suke kusanci da ƙungiyar, da kuma kutse da take yi a cikin tsarurruka na sadarwa na ƙungiyar, waɗanda su ne waɗanda suka kai ga cin nasarar ta na wannan kisan da Take wa shugabannin ƙungiyar, wanda kuma haka da shi kisan shugaban ƙungiyar shi Hassan Nasrallah.
Shin akwai wani abu da zai sauya a aƙidojin ƙungiyar sakamakon kisan Hassan Nasrallah?
To, ya danganta da in hakan zai iya kawo sauyi ga manufofin harkokin waje na ƙasar Iran. Idan haka zai iya kawo sauyi, to misali, to tabbas su ma za su canja taku, tunda abubuwa ne suke yi ba wai da gaba gadi ko kuma da kan kansu ba. Abu ne da suke aiwatar da ayyuka da kuma manufofi na ƙasar da take riƙe da su, take ba su makamai, take ɗaukar nauyinsu da sauransu. Saboda haka ba su da wata, kamar ka ce ai dama siyasa tasu mai zaman kanta. Yanzu ido yana kallon cewa ya ƙasar Iran za ta ɗauki wannan abin, bisa la'akari da cewa a duk ƙungiyoyin da Iran take ɗaukar nauyi a duniya na masu ɗauke da makamai mabiya Shi'a, to ita Hezbollah ita tafi ƙarfi gaba ɗaya. Ita ce ma ta hanyar ta ake ɗaukar nauyin sauran ƙungiyoyin da kuma ba su horo na soja da kuɗaɗe da sauransu. Saboda haka ya danganta da yadda haka zai iya yin tasiri a siyasar harkokin waje ko kuma siyasar yankin Gabas ta Tsakiya da Iran take bi.
To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda alamu ke nuna cewa abubuwa uku ne suka fi jan hankali a taron bitar da aka shirya akan yi wa tsarin mulkin ƙasar na 1999 gyaran fuska a birnin Kano. Taken taron da shine tsarin tarayyar Najeriya, batutuwan da ke tasowa don yi wa tsarin mulki gyara, kuma batun 'yan sandan jihohi na cikin batutuwan. An dai samu ra'ayoyi mabambanta yayin taron wanda aka kammala a jiya Asabar. Sanata Ali Ndume mamba ne na kwamitin yi wa tsarin mulkin Najeriya garan bawul, ya kuma yi wa Zahraddeen Lawal ƙarin bayani.
Mun tattauna kuma abu uku shine fi ja hankalinmu a ciki. Ɗaya shine na federaliya, wato federalism, wato inda banda cewa kasan an raba ta state 36 da kuma FCT, ana tunanin a raba kasan zuwa wayansu ɓangarori wata samu cin gashin kanta. Wannan mu a ganin mu, ba wai a zaman mu kuma a zamana na wakili daga arewa, ba wai arewa tana gudu akan cewa a samu wannan ba, amma ba ma so a zaman mu na wakilai a zamanin mu a yi mana ambush.
Wato a mamaye ku kenan.
A mamaye mu ba tare da sanin wanda muke wakilta ba. Ɗaya kenan. Saboda haka idan ma za a yi, za mu tabbatar da cewa ba a cutar da arewa ba. Mu ma ba za mu cutar da wayansu ba.
Kamar batun abin da ya shafi 'yan sandan jihohi da kuma tabbatar da cewa hukuncin kotun koli na tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi ya shiga cikin wannan kundi ko gyara da za a yi. Me tattaunawar ta tsaya akan waɗannan abubuwa?
Eh, to wannan shi ma abubuwa guda biyu ɗin nan yana cikin muhimman abubuwa da yawa da muka tattauna a kai. Maganan state police, wato 'yan sandan jiha, ya danganta, ra'ayi sun bambanta a arewa. Amma kamar mu mutanen Borno, mu ba ma goyon bayan state police. Me dalili? Ba wai police na yanzu ɗin sun kasa ba ne, yawansu ne bai isha ba. Amma ina ga goyon bayan a ƙarfafa, a ƙara yawan police, a yi training nasu da abin da muke kira team. To na ukunsa shine maganar independence na local government, wato shi ma ra'ayoyi ya bambanta a wajen taron. Ni ina goyon bayan a ba su autonomy ɗin, amma da sharadi. Don wayansu ƙananan hukumomi kamar a state ɗinmu, ni na san na state ɗinmu ne a Borno, musamman ma a Southern Borno. Idan an ce wayansu local government namu, muna da local government tara, a bar su da cin gashin kansu, to albashi ma wayansu su ba sa iya biya sai an yi karo karo. To kaga idan an ce an ba kowa gashin kanshi an bar shi, to wayansu za su sha wuya. To shi yasa ana ce state ɗin akwai taimako, tallafin da state government za ta iya ta kawo.
Kun kammala wannan taro, menene mataki na gaba kenan yanzu?
Mataki na gaba shine za a kira public hearing.
Wato taron ra'ayin jin ra'ayin jama'a.
Yawwa. Tun yanzu ma alhamdulillahi, wato dattawanmu na Arewa ACF, Arewa Consultative Forum, sun riga sun ɗauki matsaya kuma suna muhawara akan gyaran da za yi wa constitution, kuma already sun aiko mana ma matsayansu a kai.
A rubuce suka kawo.
A rubuce suka kawo mana, ni ma suka kawo mun na rabar musu. To abin da ya rage yanzu shine mu sa ido kuma mu ba wa 'yan majalisa na tarayya da sanatoci da 'yan majalisan jihohi, su ne kaga su ne wuka su ne nama a cikin wannan abu, da kuma gwamnoninmu da manyanmu na arewa cewa mu sa ido. Ina ankarar da 'yan arewa, in ana yin abu to a sa ido. Ni ban ce akwai lauje ba ma ko kuma a naɗe, amma ku Hausawa kun ce ana iya yin a sa lauje a cikin naɗe, to 'yan arewa su zamanto Da sanin haka.
Sanata Ali Ndume kenan, mamba a kwamitin majalisar dattawa na yi wa tsarin mulkin Najeriya garan bawul. To daga batun siyasa kuma yanzu sai mu je ga lamarin matsalar rashin tsaro duk dai a Najeriya, inda a yayin da 'yan bindiga sukan sace mutane don neman biyan kuɗin fansa, baya ga tashin hankali da iyalai da 'yan uwa da abokan arziki kan shiga a sakamakon hakan. Wata gagarumar matsala da akan fuskanta ita ce irin yadda za a yi a karɓo mutanen da aka sace.
To bayan mun cika ka'idoji, sun ce dole sai an haɗa da ₦2 miliyan bayan wannan mashin da aka kai. Sil kuma mutanen nan suka ce ai dole sai sun riƙe wani daga cikin su. Har shekaran jiya da dare ana takaddama, jiya Asabar suka yarda cewa za su ba da mutanen. Da kyar aka samu aka shiga daidai baki bakin dajin aka ɗauko su. Wallahi tallahi ba za ka taɓa tunanin cewa ɗan adam ya riƙe wannan mutanen ba.
To sai a kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin wannan rahoton. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura kwata agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko dai a cikin shirin kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai har-hare da dama akan wuraren da ƙungiyar Hezbollah take a ƙasar Lebanon cikin sa'o'i 12 da suka gabata. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Badariya Tijjani Kalarawi. Badariya, barka da zuwa filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Barka ka dai Haruna, masu sauraron mu assalamu alaikum.
To sai in ce labarin farko ko?
To Haruna, ni labarin da zan fara da shi labari ne da ya shafi Najeriya.
Na'am.
Na'am, wato akwai wannan kundin bajintar na Guinness World Records.
Eh.
To ka san a ɗan tsakanin nan, ko in ce cikin shekara ɗayan nan biyu haka, ana ta samun ƙaruwar mutanen da suke ta ƙoƙarin yawwa su baje kolin irin bajintar da suke da ita.
karya tarihin nuna bajinta.
To kaga dai an yi na girke-girke, an yi na wankin hannu.
Eh. Eh.
Yau to wannan karan akan koyarwa akai.
To.
Wato wani malami ne a wata jami'a mai suna Foreign Links College.
To.
Wato shi wannan malami mai suna Dr. Nsikak Abang.
Na'am.
Wato a jihar Osun yake koyarwa, kuma sunan jami'ar da yake koyarwa ɗin Foreign Links College.
To.
Kuma a nan garin Moro da ke Ife ta Arewa.
To.
Wato abin da ya faru shine shi dai wannan malami yana so ya kafa bajinta ne ta koyarwa ta sa'a ɗai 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 har 150 ba tare da ya huta ba.
Wato yana son Wato yana son ya kafa tarihin ba da lakca mafi tsawo a duniya.
Kafa tsawo a duniya.
To.
To amma ka san akwai wani Farfesa ne ɗan Indiya mai suna Arvind Mishra wanda shi kuma yana riƙe ne da kambun cewar ya yi koyarwa da bai huta ba na lecturing ɗin nan na awa 139 da minti 52 da sakan 42 a shekarar 2014.
Na'am. Na'am. Wato yanzu shi wannan ba Indiyan shi yake riƙe da wannan kambun na yin koyarwa mafi tsawo a duniya.
Shi wannan kambun, yawwa, a duniya.
To yanzu shine shi Mr.
Shi kuma wannan yanzu shi Mr.
Nsikak yake son karya tarihinsa da yin koyarwa ta awa 150.
Nsikak na'am. To dai yanzu dai magana da ake, Haruna, ya fara wannan koyarwa tun ranar Litinin ta makon da ya wuce kenan.
To.
Saboda haka zai ta yin ta, zai ta yin ta har sai ranar Lahadi yau ɗin nan kenan da muke magana, da misalin ƙarfe 5 na yamma zai kammala.
Haka, eh. Mm. To. To amma a kan me zai yi wannan koyarwa ta tsawon awa 150 ko a ce kwana 7?
Zai yi ta magana ne akan illolin da me yake da suna ɓata muhalli yake yi ga rayuwar ɗan adam.
Mm. Haka.
Saboda kaga kuma ai ana fama da batun sauyin yanayi ɗin nan, gurɓata muhalli da makamantansu.
Mm.
Saboda haka shi abin da zai ta koyarwa a kai kenan har sai ya kammala.
Ke san abin da ke tunani? To su masu sauraron sa fa, su ma za su yi awa ɗari da
To ai ni a'a, sai dai idan waɗannan sun shigo sun ɗan zauna sun cikin ji sai su tafi.
An ce, mm. Eh, ƙwarai da gaske na je an ce ya ce su masu sauraron sa Wannan zai iya shigowa in ya gaji ya tafi, shi kuma ya sake shigowa.
To yanzu Haruna, kamar misali idan ya so ya ci abinci, ko kuma ni abin da nake tunanin kenan, ko cin abinci ko shan ruwa ba gyangyaɗi.
A'a, duk waɗannan abubuwan ai ana ɗan ke san kamar yadda labarin ya zo an ce shi kundin na Guinness World Record ya bashi damar ya je wannan ƙoƙarin ya gwada sa'arsa wajen nuna wannan bajinta.
Eh, na'am. Eh,
To ke san a wajen nunawar dole a ba da ƙa'idoji. So duk irin waɗannan buƙatun ɗan adam, cin abinci, zuwa makewayi, wataƙila ko bacci ma za a iya cewa okay, ana za a iya cewa to ana an baka damar ka kishingiɗa na awa 1 ko awa 2.
duka ya za a yi? Ai ba zan iya baccin awa ɗaya ba, ba zan iya baccin awa ɗaya ba.
To, ai kin san an ce an ce wanda ya ce zai iya haɗiye gatari to sai a sakar masa ƙota gaskiya.
Wato su kota. Haruna, wani labari ne a gaba?
To to ni ma dai labarin ya shafi na batun kafa tarihi ne amma a Burtaniya.
To,
Wasu manoma ne guda biyu tagwaye, akwai Ian akwai Stuart, dukansu shekararsu 63.
to.
To su sun kafa tarihin noma kabewa wadda tafi kowace girma a Burtaniya.
Ai kuwa dai ga ta nan gingime miya.
Kin ganta nan kiran ma ke ɗaukar ta irin mota nan ta ɗaga nauyi.
Ta ɗaga me yake da suna?
Eh, to da burinsu su kafa tarihin noma kabewa mafi girma a duniya. Amma dai kabewar da ta kai iya girmanta ba ta kai girman wadda take zaman mafi girma a duniya ba a halin yanzu.
Eh, to.
Sai dai amma kuma sun samu nasarar cewa su ne suka fi noma kabewa mafi kowace nauyi a Burtaniya.
Kamar da tafi kowace. Ikon Allah.
Sun kwashe kwana 90, wato wata 3, eh, suna noma wannan kabewa ɗin.
Wata 3 kenan.
Kuma kullum sai sun kwashe awa 3 a gona suna gyaranta, suna ba ta ruwa, suna ba ta duk abin da take so.
A'a, ban gane ba.
Daga ƙarshe dai suka samu kabewa wannan kabewa da ta yi girman da ta kai nauyin kilogiram 1,998.
Haruna, da wane iri aka shuka wannan kabewa?
To wa ya sani? To amma kuma wa ya sani ba ai shi ne.
Wai wa ya sani? To ni kam zan so in ga wane iri ne.
Eh, ke san ke san amma bincike bincike wani lokaci su suke ana iya bincike bincike kila a ce sa mashi wannan, haɗa wannan auren ɗura samai wannan sanadarin da wannan har ta bunƙasa.
Haɗa wannan, ɗora wancan.
Ke san so su karya kundin tarihi na duniya. Amma ke san abin da ya rage musu ga karya wannan tarihin?
Au. A'a.
Kilogiram 50.
Kai jama'a.
Domin yanzu kabewar da aka noma a baya wadda ita ce tafi kowace nauyi a duniya, nauyinta kilogiram 1,247. To amma dai sun ce sun yi farin ciki, sun gode ma Allah da yake sun kafa tarihi a ƙasarsu ta Burtaniya.
To Haruna, labarin da nake tafe da shi yanzu gaskiya mina mai ban tausayi ne.
To,
Saboda wannan labarin a Japan ya faru.
mm,
Wato akwai wani mutum mai suna Iwa Hakamada.
mm,
Shi ne wanda ya fi kowa daɗewa yana jiran a yanke mishi hukuncin kisa.
to,
Wato shi wannan mutum ya shafe shekaru 45 yana jiran wannan hukunci.
kai, kai, kai.
Tun lokacin yana shekara 44 aka kama shi.
Eh, to, aka ɗaure shi aka yanke masa hukuncin kisa.
Yanzu kuma shekarar shi aka kama shi, aka ɗaure shi, aka ɗaure hukuncin kisa, yake zaune yake jira a aiwatar. A zartar mishi da wannan hukunci.
Ya sa ya shekara 45.
A shekara 45, kaga da kenan tun yana shekara 43 wannan abin ya faru.
Mm,
Wato abin da ya faru shine wata kotu ce a nan ƙasar ta Japan sai ta yanke mishi hukuncin nan a shekarar 1964 akan waɗansu kashe-kashe da aka yi na mutane.
mm, mm, kisan kai.
Na'am. To aka zo ana ta bincike dai, daga baya dai aka yanke hukunci. Amma abin da zai ɗaga maka hankali shine sai daga baya aka gane kwata-kwata ba shi da wata alaƙa da kisan.
Da kisan. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kwata-kwata ba shi da alaƙa da wannan kisa. Haruna, tun yana da ya
Ya ninka shekarunsa. Fiye ma da ninkin shekarunsa a gidan yari.
Haruna, tun kalli dai bawan Allah na yadda ya zama tun yana matashi.
Wallahi gashi nan an tsufa. Eh,
A kashe-kashen da aka yi da ake zargin shi aikata, wato akwai tsohon ubangidan shi aka kashe, da kuma matar tsohon ubangidan, da kuma 'ya'yan tsohon ubangidan su biyu, sannan kuma aka ƙona gidan.
mm, eh, to kuma sai aka maƙala masa.
Kawai sai aka makala masa, Haruna. To dai a ranar a ranar Asabar da ranar kai a ranar Alhamis nan da ta wuce aka yi wannan zartar da wannan hukunci cewar wannan mutum bai aikata wannan kisa ba, don haka an wanke shi.
Kai, lalle wannan akwai ban tausayi. Mm, mm,
Ni damuwata shine Ka shekara, Haruna, 45 a ɗaure.
A ɗaure kuma wai ke san kowannen zulumin na cewa yau za a kashe ni, gobe za a kashe ni, shi ma wata azaba ce mai zaman kanta.
Haruna, bayan wannan kuma ka saba da wannan ɗan wurin da kake rayuwa, ka haƙura da duk wani jin daɗin rayuwa, a nan kake farin ciki, a nan kake nema ma kanka baƙin ciki, a nan kake komai, Haruna.
Mm. Haka. Mm, mm, mm. Ko sosai.
To yanzu in ka fita ina za ka?
Kuma fa wallahi shi ne shi ma wani ta ina za ka soma?
Eh, ta ina za ka soma rayuwa, Haruna?
Kila duk dangi in ma da yana da iyali sun ƙare kila ya.
Haruna, tun ana zuwa ma waye sunan nashi ganin mutum ana kai mashi ziyara ai an gaji an daina zuwa.
Ke san wasu abubuwa da kike gani ana yi a fina-finai suna faruwa a zahiri.
Sosai.
Don za ki ga kawai an yi wani lamari na kisan kai kuma an ja wani da ƙarfi an shafa masa domin kila wanda ya kisan kan wani babba ne ba a san a abin nan ɗin shi.
Ba a dai wata balulluɓa dai a rurrufe abu kawai shi kenan.
Sai abun nan kila irin wannan abu ne.
Wallahi to dai gashi nan dai.
To Badariya, labari na gaba shine labarin wani kifi ne, irin babban kifin nan da ake kira whale mai haɗiye mutane.
Na'am.
Zai iya haɗiye mutum, zai iya kifar da jirgin ruwa da makamantansu.
To,
To shi wannan kifin na musamman ne, ana kiran shi Hvaldimir. Kin san abin da ya sa?
to, ɗan wace ƙasa ne?
A ƙasar Norway ne.
To,
Ana kiransa haka nan saboda ana zarginsa da zama ɗan leƙen ƙasar Rasha.
a kai dakata, Haruna.
Shi wannan kifin, eh, domin ba yake je a kwanan baya, a shekarun baya aka gano shi, aka gane shi da kyamara a jikinsa.
Shi kifi, me zai leƙa ya gani? Mm. Ah, ɗan leƙen asiri ne.
To da aka ɗauki kyamara ɗin sai aka gane ta da rubutun Equipment St. Petersburg, an rubuta mata suna kamar na'ura daga St.
A St. Petersburg kam, da St.
Petersburg.
Petersburg, a zancen ya zo.
Eh, to sai ake tunanin cewa kifi ne da Rasha ta saka cikin teku domin ya riƙa leƙen asirin ƙasashen yammacin Turai. To shine sai aka sa mai ido, sai ma ya zama abokin jama'a.
To, mutane sai su ta,
Duk inda ya biyo mutane suna ta yi mai masu irin ba sa jin tsoro.
amma su ba sa jin tsoro tun da an yana iya cutarwa?
Kin san wasu dabbobi ko suna cutarwa idan suka saba da mutane. Tun da kusa kusa da gaɓa yake, to mutane na zuwa kallon shi kuma yana ɗan wasu wasanni haka, yana ba su nishaɗi.
Ko kuma baka tsokane su ba? Mm. Haka.
To an shaƙu da shi sosai. Sai kin san abin da yasa suka kiran shi Hvaldimir?
A'a.
Domin a tekun ƙasar Norway ne.
Mhm.
To da harshen ƙasar Norway, Hval yana nufin wannan kifin whale kenan. So Dimir kuma sunan, ke san sunan Vladimir Putin.
Oho. Dimir fa. Oh, an zo wajen
Yauwa, sunan farko na shugaban Rasha. To shine kamar a ce, eh, kamar a ce yauwa kifi ɗan gidan Vladimir.
Hivildimir. So da wani kwana dai ɗan gidan dai ɗan kifin ɗan gidan Vladimir Putin.
To haka ake kiran shi Hvaldimir. To ko da yake suna ne mai kallon kifin leƙen asiri, to kuma sai ya zama an saba da shi yana mun mutane wasa, yana da ɗan yana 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 To ai shine yanzu abin da ya faru kenan.
To, eh, Haruna kaka ce ya mutu. Wayyo.
Tun daga shekara ta 2019, shekara 5 kenan yanzu, da ganin shi da wannan kyamara ɗin da kuma sa mai ido da ake da kuma yadda yake nishaɗantar da mutane.
Eh, har ficen da ya yi.
To ƙarshen ta dai Hvaldimir ya mutu a wannan makon.
Haruna, sun faɗa abin da ya kashe shi.
A'a, ai cewa suka yi wai ya mutu ne cikin wani yanayi da ba na Allah da Annabi ba.
To kashe shi aka yi kenan.
To haka su masu kare hakkin dabbobi suke tunani. Akwai wata ƙungiya da ake kira One Whale. Ita tana kare hakkin irin waɗannan manyan kifayen ne.
Na'am.
To ita wannan ƙungiyar ita ce ta sanar da ainihin a duniya cewa shi Hvaldimir ya mutu.
Ya mutu.
To kuma suke cewa wai it was not a natural death.
Wato dai ba mutu Allah da annabi ba, kashe shi kenan aka yi.
Ba mutuwa ce ta Allah da Annabi ba. A cikin eh, a cikin saƙonnin da shugabar wannan ƙungiyar mai suna Regina Hawk ta saka a shafin Instagram, ta ce an ga huje-huje a jikin shi kifin da kuma fitar jini, irin jini na kwarara a jikinsa.
Mm. Eh. To,
Don haka ana tunanin cewa wannan mutuwar tasa kashe shi dai aka yi, shine suke ta tunani.
kashe shi aka yi. To Haruna, wa zai kashe shi?
To wa ya sani, tunda dai ga zargin da ake yi masa, watakila ba a dai san.
Kuma yanzu shi ba a san daga ina.
To Badariya, ina ganin saboda lokaci nan za mu naɗe tabarmar wannan shirin na wannan makon. Amma da dinki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, to masu sauraro, duka duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi da lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.